Haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar.
Tabbas idan muka tabbatar da ba jininsa ba ce, dole sai mun zo mun nemi mafita.
Ai dama in gaya miki anti, mama ce gaba ɗaya in gaya miki ta hana ni zuwa gidan nan. Ta gindaya min ta ja min layi da zuwa gidan nan, amma da na samu na shiga gidan nan, wallahi wannan yar sai na gane yar wace ce. Sai na gane waye ubanta, yar waye sai na gane waye.
Ai ita ma dama ta san ba jininsa ba ne, amma kuma ta yi ja baki ta yi shiru.
Ai in gaya miki anti, sha'anin mama yana bani mamaki wallahi. Eh, yana bani mamaki, yana bani tsoro. Ta fa san fa abu ba akan daidai ake ba, amma ta ja bakinta ta yi shiru. Eh, gashi nan ta rasu ta bar yaya a cikin bala'i da masifa. Wane ne zai shiga da goyon bayansa? Kin ga ta bashi a cikin tension.
Ai kuwa dama haka Nazifi ya zama, shi yasa suka samu damar caka masa ga yanan sun mai da shi wani sashasha. Kawai yanzu kin ga bari ma in ɗauko wayata in kirawo shi. Ko me yasa ya zo ya zayyane mana shi mun ji komai dalla dalla.
Ƙwarai kuwa, abin da ya fi kenan.
Ya mace yaya ce kuma kanwa ce, ya mace mun san lallai.
Nazifi, abin da nake so da kai, shawarar da zan baka ita ce, duk yanda za a yi ka tafi ka je ka lallaɓa matarka ka bata haƙuri, ka ɗauko ta ita da 'yan nan ka rungume ta a matsayin 'yarka. Kada ka kuskura 'yan nan ta taso ba a gabanka ba. Ka fahimce ni? Domin idan ka bari 'yan nan ta taso ba a gabanka ba, ka yi kuskure na ƙarshe. Za ka zo ka yi nadama, za ka yi dana sani. Baka san waye zai taimake ka ba tsakanin ita 'ya macen da ɗa namijin. Wannan shine shawara ta a gare ka.
Ado, ina tsoro, ba na so in sa kaina a cikin damuwa. Ina tunanin wani abu.
Ana kira.
Hello, aunty. Ina gida. To ga nan zuwa.
Wata matsala ce kuma?
A'a. Ba wata matsala ba ce, kawai dai ta ce tana son gani na.
Sabo.
Alhaji, ina gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau Alhaji, lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah Alhaji.
Sabo.
Am Alhaji.
Yanzu idan na ce ina son gidana, ya kana ganin akwai matsala da zaka fuskanta?
Dan Allah, dan Annabi Alhaji, ina roƙonka in kana yi wa Allah, dan Allah ka rufa min asiri. Dan Allah, wallahi babu yadda zan yi wallahi in dai ka karɓi wannan gidan naka, dan Allah ka rufa min asiri Alhaji, dan Allah.
Sabo.
Na.
Kwanta da hankalinka.
Ta.
Idan na samo ma aiki,
Eh.
za ka iya yi?
Alhaji zan iya yi sosai.
Duk wata za ka dinga samu aƙalla 100,000.
Eh. Alhamdulillah Alhaji, don wallahi Alhaji yanzu ɗan dillancin ma da nake yanzu ma baya samuwa kwata-kwata. Hakanan za mu yi ta yawo sai mu yi sati ɗaya ba mu samu ko da ƙwandala ba Alhaji. Wallahi kuwa.
To, abin da ya sa ban sani ba, wata rana zan nemi wani abu a wajenka, ko zan iya samu?
Alhaji, ai Alhaji in maka albishir, ba za ka bi ni bashin rantsuwa ba. Duk wani abu da ka nema a duniyan nan a gurina babu tantama.
Certificate ne ma kawai na baka shi duka.
Sabo. Ka san ɗan adam fa. Rayuwa fa za ka duba, ka tabbatar.
Alhaji, ai ɗan halak ake wa abu. Alhaji, duk garin nan da akwai wanda ke wa alheri kamar ni. Sannan yau a tashi a ce ka nemi wani abu a guri na, haba abin kunya Alhaji, ai sai in zama butulu.
To shi ke.
Butulu zan zama.
Allah ya kai mu lokaci.
Amin amin, wallahi ba na so in zama mutum butulu a rayuwa.
To ya gidan da ya lafiya ko?
A kuwa lafiya lau Alhaji.
To, bari in gani.
Lafiya lau wallahi.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
To ga wannan 20,000 ɗin.
To Alhaji.
A ɗan cefa ne ko?
To Alhaji, ai haka Alhaji.
To malam, a ba komai.
To na gode.
Ba komai.
Yau na gode Alhaji. Yau sai an ji Alhaji, na gode, Allah saka alkhairi, na gode.
Kai namiji, daga ina zuwa ina haka?
Ya. Wallahi daga gurin Alhaji nake.
Alhaji?
Eh.
Wani Alhaji kenan?
Ha? Alhaji nawa mana.
Kada ka ce min Alhaji Baita.
Ha? To wani Alhaji nake da shi in ba shi ba kuma? Alhaji nawa dai?
Au? Har ma ya zama naka?
Tun yaushe?
Amma duk yanda aka yi, wani abu ya yi ma.
Kaga kalli ajihuna. Kuɗi ya bani naira na gugan naira har naira 20,000.
20?
20,000.
Kai ku aikin mai kai masa ya baka wannan kuɗin?
Haba Maniyas. Ai shi ba sai na yi masa wani wahala ba tukun yake min alheri. Ai shi mutum ne kawai dama mai alheri, yana sanya min alheri. Wai ka manta shi ne yadda muke da shi ne?
A'a, ban manta shi ba. Amma akwai wani abu da na ɗan lura da shi.
To menene wannan abu da ka lura da shi?
Me yasa bai cika yi wa mutane ko kuma in ce ba yi wa kowa kyauta sai kai? Why?
Rabonsu ne bai tsaga ba.
Ka taɓa tambayar kanka dalilin da yasa yake maka haka?
Ban taɓa ba, amma ni da akwai abin da na fahimta.
Me ka fahimta?
Jininmu ne ya haɗu da shi.
Jininku ne ya haɗu da shi?
Yi mana.
Kai, wannan ba ita ce ansa ba.
To mecece amsar?
Kawai, kana ji na?
Ina ji.
Akwai wani abu da na kula da shi. One, kun haɗa nema da shi, and secondly, yaya aka yi baya jin hakan a zuciyarsa? Kuma sannan wanda kuka haɗa wannan neman da shi, shin haushinka ya kamata ya ji ko kuma farin ciki ya kamata ya yi da kai?
Gaskiya ne. Haushi ya kamata ya ji.
To me yasa bai ji haushinka ba? Why?
Oho, ni ma ban sani ba.
Kuma baka bincika ba mutumina. Kake ta biye masa har ya ɗauki gida ya baka ka je ka zauna a ciki.
To wai menene a ciki? Menene matsalarka kuma a ciki wai?
A mutumina ne kai.
Shi ne kake mun duk irin wayannan abubuwan kenan ko?
Laifi ne in na tambaya?
Ba laifi ba ne. Amma gaskiya kai na fahimce ka ko? Ka fara wani irin halayya irin kamar wanda bana jin daɗin ta. Kawai sai an jima. Wa nake gani haka siyama? Zo mana, ina za ki je haka? Na ganki ke kaɗai, ina za ki je haka?
Bello, abokinka ya cuce ni, ya lalata min rayuwata gaba ɗayanta.
Ke kuma kallo za ki tsaya kina yi? Ba za ki ɗauki wani mataki ba kwata-kwata na samun nasara? Ko ba ki san wani jami'i ba ne wanda zai shige miki gaba?
Ni ko nake da hanyar yin hakan. Ba na son maganar ta kai cikin gidanmu ne, saboda ni da shi gaba ɗayanmu za mu iya faɗa cikin babbar matsala. Saboda mahaifina mutum ne mai matuƙar zafi. Bello, kana ganin abin da nake gani?
Me wancan?
Na shiga uku.
Mai ai ba komi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bello.
Zainab, ina jin wani abu a cikin zuciyata akan yarinyar nan da na haifa. Abu ɗaya ne tak.
Menene yake damun ki, yar uwa? Me yake ɗaure miki kai?
Kada yarinyar nan ta girma a goga mata bakin fenti. Ta girma a ce ba ta da uba, Zainab. Wannan abu yana ɗaga min hankali, Zainab. Akan abubuwan da Nazifi yake yi, wannan shine kaɗai ya fi ɗaga min hankali, Zainab.
Haka ba ta taɓa faruwa ba. Saboda shi ma Nazifi ya san cewa ‘yarsa ce, kuma ke kin ce bai taɓa ikirarin cewa ba ‘yarsa ba ce ba. Kin ga ko ai haka ba zai taɓa faruwa ba.
Zainab, ki daina min daɗin baki. Ni na san Nazifi a zahiri, amma yanzu inuwarsa kawai nake kalla. Inda da kansa ya faɗa, shine zan ɗauka zahiri. Ke fa kika faɗa, Zainab.
Amma kin san dai ko ya faɗa shi ma dole yana jin tsoro saboda kai ya tono wani babban matsala.
Duk da haka, shi yanzu a bakin wuta yake. Zai yi amfani da wata dama ne don ya kare kansa. Zai iya fa canza baki. Mahaifiyarsa da take san komai yanzu kin san ba ta raye.
Ki daina yin wani tunani mara amfani, Bilkisu. Ki yi addu'a kawai.
Amma 'yar uwa,
Na faɗa miki, ki bar maganan nan kawai haka, ki ci gaba da addu'a.
Shikenan Zainab, zan ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Kai, Hajiya Binta, bai kamata mu dinga jin tsoron wani abu da ba mu aikata ba ni da ke. Hasali ma fa matan nan ita ce ma fa ta aikata mana laifi.
Hajiya Batula, ina tsoron mutane. Wa'yansu suna can suna so su sanya mu cikin masifa wanda ba mu ji ba ba mu gani ba.
Hajiya Binta, kada ki manta cewa mu cikakkun musulmai ne, kuma mu muna runguman kaddara mai kyau da mara kyau. Tunda Allah bai ɗora mana ba, babu wanda zai ɗora mana. Kuma ko Allah ya ɗora mana ma kaddara, mu za mu karɓe ta hannu bibbiyu a matsayinmu na musulmai. Kawai dai a cikin wannan abin namu yanzu, kin san me za mu yi? Namiji ya kamata mu kawo a cikin wannan lamarin namu, ya kawo mana mafita. Kin san tunanin ɗa namiji da mace ba ɗaya ba ne ba.
Sai dai akwai ɗan yayata, Mahmud, wanda ya aure kwanaki.
Gaskiya to ya kamata a kirawo shi. To amma kuma aikin me yake?
An ce yana aiki a gidan TV.
Ya yi kyau. Ya kamata ki gaggawa kirawo shi.
Zan kirawo shi yanzu ma ba da daɗewa ba. Don yanzu ya kamata a yi wa tuka hanci.
Don kuwa shi irin wannan matsalar kamar kananzir, kamar ka zuba kananzir a ƙasa ne. Fitina ka ga farkonta baka san ƙarshen ta ba.
Allah ka fitar da mu.
Amin, amin, insha Allah. Rai ko na kaza ne da ya aka cika ballata na ɗan adam guda. Ana fa cikin wani hali sai da Allah ya fitar da mu kawai shine. Wallahi, sai da Allah ya fitar.
Uwar gida ran gida.
Uwar gida kuma? Yaushe na zama uwar gida?
Eh, ai Bahaushe ya saba wannan kalmar, idan ya ce uwar gida ran gida yana nufin daga ke ba ƙari.
Ai gwara ka yi min kirarin uwar gida kuma amarya da ka ce min uwar gida. In ka ce min uwar gida ai sai hankali na ya tashi.
To amarsu ta ango.
To.
Amma ne mamaki.
To me abin mamaki?
Ta aka kika san a daidai wannan lokacin irin abin da nake buƙata kenan?
Na fa san ka. Kuma na san abin da kake so, na san abin da baka so. To karewa ma ai ni a cikin zuciyar taka nake. To kaga dole in san a irin wannan yanayin lokacin ga abin da kake so.
Gaskiya a yau na daɗa tabbatar da cewar ke masoyiyata ce ta hakika. Ina alfahari da ke.
Ni ma ina matuƙar alfahari da kai. Bismillah.
To yanzu me rage?
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.
Mama, ina yini? Wallahi amarya tana nan lafiya, alhamdulillah. Bayan ma mama har yanzu baki zo gida ba. To in ce dai lafiya dai ko?
To shikenan mama, zan zo insha Allah. Amin ya Allah. Amin, sai na zo din. Wai kin ga mama ce take nema na.
Lafiya kuwa?
Sai dai na ji zan ji.
To in ka fita ba sai ka je ba.
Eh. Hakan kuma ba yana nufin yanzu farin cikin da nake ciki aka tsemin shi ba. Saboda ina tare da masoyiyata kuma
To ai farin ciki mai dorewa ne har abada.
Insha Allah. Dan haka mu ci kayan marmari. Idan kuma mutum ya ƙi ci mai ɗura ba?
A'a, zai ci ɗin ma kafin kamar.
Yaya, dama gida ka koma?
Gida na koma. Kuna nema na ne?
A'a. Dama Anti Basira ce cikin ta magana da kai akan mutuwar Umma.
Ka ga Nazifi, saurare ni ka ji abin da zan gaya maka.
Me kuma na sake yi?
Ba wani laifi da kai. Tambayar ka nake so na yi. Ka buɗe kunnuwanka da kyau kuma kar ka ɓoye min komai. Ka gaya min gaskiyar lamari. Wannan ya da aka haifan maka a cikin gidanka, shin jininka ce ko samammiya ce daga waje? Shi nake so in sani yau. Nazifi, ya ina magana ka shiru ka ƙyale ni.
A Hajiya, ina so in tantance ne.
Yaya Nazifi, me kuma abin tantancewa anan? Me za ka tantance? Ka fito kawai ka yi mana magana sak.
Ba dole in tantance ba Hauwa'u. Sai da na ce wa Bilkisu ba na son macen nan, ba na son haihuwar macen nan. Amma Bilkisu sai da ta haifi mace. Haka muka je suka raina min hankali da ita da likitan. Ya ce namiji za ta haifa, daga baya ta haifi mace. Shi ne kawai.
Ah, eh, shi kenan. A taƙaice dai jininka ce kenan.
Ni ban ce ya ba tawa ba ce, ya tawa ce, amma wallahi ba na son ta. In a cikinku akwai wanda ya gani cewa zai iya ɗaukan yarinya ya riƙe ta, ga ta nan.
Dan Allah ki je ka ce wanda ya ci wata a caca.
Shi ai.
Ah!
Ikon Allah.
Wani kwanci ya faɗi. Kana nufin baka ƙaunar yarinyar ka kenan?
Ai ba wani abu da zai canja, wallahi ba wani abu da zai canja. Ko mama na ta sani, ina ganin wannan dalilin ne ma ya buga mata zuciya. Wallahi ba na son yarinya.
Hakan ne yasa nake son mu gina wata masifa akan su Hajiya Batula.
Anti, Bilkisu fa.
A duniya kana nuna son matarka da yawa. Daga an yi magana sai ka dinga kakkare ta. Bayan matan nan ba son ka take ba, ƙaunarka take ba. Abin hannunka kawai take so.
Wace irin magana kike? Ai ba ma sai kin faɗa ba, kowa ya san tsakanina da Bilkisu. Bari ki jin gaya miki, kas ki shigo gabar da zaki zo ki kuntata Bilkisu. Ina son Bilkisu. Ina son Bilkisu har cikin zuciyata, kowa ya riga ya sani. Yar da ta haifa ita ce na ce ba na so, kuma ban ɓoye ba. Na riga na faɗa ba na son ta, ba na son ta. Period. Shine magana ta gaskiya. Amma wannan tsegumi da munafunci da kike so ki haɗa. San Bilkisu na gaskiya ne.
Kaga Nazifi, na fuskanci baka san kanka ba, kuma baka san inda yake maka ciwo ba. Kuma ni nan da ka ganni da basira kawai ka san ni, baka san menene abin da nake boye-boye a kai a ciki ba. Sannan baka san me nake tona na binne ba. Don haka zan yi maganin ku. Zan seta ku dukkan ku sai na dora ku a layi.
Bello, me yake faruwa ne? Ka zo kana ta dariya. Matsala ta da kai kenan. Sai ka bar abu a cikin ka zo kana ta damun mutane ta dariya ka. Me ka sake kulla ne?
Wallahi ni ban shirya komai ba. Kawai gani ne a cikin lamarin nan da akwai cakwakiya a cikinsa.
Cakwakiya kamar ya kuma?
Ina yarinyar nan wadda ta rage a cikin 'yan matansa da wadda yawa ciki.
Wai Bello, me kake shirin shiryawa ne?
Wallahi ban shirya komai ba. Ni dai gani ne kawai ina so in kawo canji a cikin wannan lamari.
To canji wani iri? Canjin me kake so a kawo?
Wai tsaya ma, wai ka san 'yar wace, 'yar waye?
Ya za in sani ni da ban gani ba. 'Yar waye?
Wallahi 'yar ɗan sandan nan ne.
Eh?
Ɗan sanda.
Kana nufin kace ɗan sanda ne mahaifinta?
Yi?
To Allah Ubangiji ya sa ɗan sandan ne ƙarami ne wanda za mu iya shawo kansa.
Ai ɗan sandan ma in ma baka sani ba, babanta DPO shine mahaifinta.
DPO. To kaga ina ga ya zama dole mu sami yarinyar nan mu tattauna da ita. In ma a zubar da cikin nan, in ma a yi magana aure ita da Nazifi. Ina ga abin da zai yi kenan.
Aure kuma Ado?
Eh mana.
Ai kai ma ka riga ka san bakin alƙalami ya bushe.
To, Bello ban da abinka? Kana magana bakin alƙalami ya bushe. Ai sai a zubar. In ya so ita ta huta, kowa ma ya huta, magana kawai ta wuce.
Wallahi Ado, ba ka bi na bashin rantsuwa. Na tabbata Siyama ba za ta taɓa yadda a cire mata wannan cikin ba. Saboda ta riga ta gani an yi wa ƙawarta ta mutu, sannan ita kuma ta zo ta yi ta mutu.
Oh my God. Oh my God. Wai yaushe Nazifi zai samu nutsuwa ne? Amma ya kamata Nazifi ya daina irin waɗannan abubuwan. Yanzu dai Bello, abin da nake so da kai, tunda ta riga ta kwaɓe, ba mu shawara menene abin da za a yi a wannan al'amari.
Na'am. Wallahi Ado, ba ni da wata shawara da zan baku. Ku ne aminan juna, ku je ku tattauna, ku je ku nemi mafita.
Ok, haka zaka ce?
To me kake so in ce maka?
Ba abin da zaka iya contributing a ciki ko shawara ko wani wannan. Shi yasa nake zargin da zigar ka a ciki ma kake ta rantsuwa kan cewa wallahi tallahi yarinyar nan ba za ta yi da zubar da cikin nan ba. Kila kai ka je ka ziga ta. Wallahi wallahi ka daina halinka.
Wato mama, ni fa a ganina wannan ba matsala ce da zaki tashi hankalinki ba.
Mahmud, ai dole hankali na ya tashi. Tunda kaga ‘yar uwanta ta fara cewa ‘yar uwanta ta mutu a gidana, ba dole hankali na ya tashi ba.
Kar ki damu, mama. In Allah ya yarda zan yi magana da akwai lawyer na, zan yi magana da shi. So na san dole zai buƙaci magana da ku. So idan har ya buƙaci hakan, za mu zo, zan rako shi ya zo nan gidan.
To ai abin jin shi ne abin da zai je ya dawo shi ake tsoro. Ka san mutanen wannan zamanin kaɗan suke jira, ballatana kuma sun ga mai yawa.
Haka ne, amma Allah ya fi su.
To Allah dama ya fi kowa da kowa, ba na haka ba ai da an shiga uku an lalace.
Wai ni ko mama ban Bilkisu tana nan kuwa?
Wallahi Mahmudu, Bilkisu tana sama. Bari in kira maka ita. Bilkisu! Bilkisu! Na ji tana can ciki. Bari shiga in kira ta.
To, ya nake. Ai wato ‘yar uwa, Allah ya fi gaban komai. Duk inda suka kai da yi mana sharri ko wani abu, to mu kuma za mu kai kukanmu gurinsa.
Idan aka ce Allah ta ƙare, amma mutanen wannan zamani, mutanen wannan zamani, kai sai addu'a. Shi yasa musibu suke ta yawa, babu gaira babu da sai maka sharri, haka kawai kana zaune, wallahi.
Idan suna ikirarin gata, mu ma daidai bakin gwargwado Allah ya bamu.
To alhamdulillah Allah ya ba mu. Ai nace in dai kace Allah to kake an gama jallaye.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa tabbas.
Duk wanda ya imani da shi, ya yarda da shi, ya dogara da shi, to Allah ko zai isar masa.
Wannan haka yake. Ko shakka babu.
Kai, ai wannan zamani, kai ni fa kullum mamakin zaman nan nake.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Ai muna cikin fargaba, wallahi muna cikin fargaba.
Aisha, wannan kukan da kike yi kukan me kike yi? Uwarki ce ta mutu ko uwata? Eh, da zaki hana ta kwanciyar kabari kin hana ta sakat. Menene naki? Gaya min menene naki? Ha?
Haba Anti Hauwa, ko da cewa mahaifiyarki ce kuma ba ni da garanta. Amma kin san cewa ba ni da kowa da ya rage min a duniya na, ita ce gata na, ita ce komai na. Duk da na san ni ba ni da gadanta, amma dole mutuwar ta dinga ɗaga min hankali idan ina tunawa.
Aisha, da ke da ni mun zama ɗaya yanzu. Ba ki da iyaye, ni ma kaina ba ni da iyaye. Don haka, wannan abin da kika ga ina yi na ƙoƙarin in ƙwato ƴanci na ba wai ina tunanin wani gado ko wani waye waye ba, so nake ce na binciko wanda ta kashe uwata. Akan me?
To yanzu Anti Hauwa me yake so idan ba gado ba?
Ba na son gado. Wa'yancan ƙawayen nata da ta ba su muhimmanci fiye da komai a rayuwarta su nake son a kama. A ci mutuncinsu, wallahi su nake zargi, ba na zargin kowa, su nake zargi.
Yanzu Anti Hauwa, kin san dai fa ba mutanen su suka kashe ta ba, amma kuma dan me ke so ki jaza musu wannan bala'i?
To, ikon Allah.
Kyau ke kika kisa?
Ni kuma Anti Hauwa.
To barki jin gaya miki, ki shiga hankalinki. Ni ɗin nan na san ba su suka kisa ba. Ajalinta ne ya sauka. So nake rayuwarsu ta shiga cikin bala'i. So nake farin cikinsu ya tarwatse, in tarwatsa su su shiga masifa kamar yadda na ji raɗaɗin mutuwan nan. To ni so nake in saka su a bala'in da zai fi na zafi wallahi.